Wannan ci gaba ne a cikin darasinmu na Reading Comprehension for Kids, inda yara ƙanana suke koyan karatun English ta hanya mafi sauƙi. Darasinmu na yau shine The Apple and the Banana. The Apple and the Banana. A wannan darasin ana so mu mayar da hankali akan kalmomi waɗanda suke da double letter O, wato kalmomin da suke da O guda biyu a ciki. Za mu samu wannan darasin a shafi na 19. So kamar yadda gashi nan muna gani, title na passage ɗin shine The Apple and the Banana. So zan karanta, ku saurara. Bayan na karanta kun gama saurara, sai in karanta kuna bi na. Idan muka karanta kuka bi ni, sai in zo in yi fassara taƙaice, sai kuma mu amsa waɗannan tambayoyi kamar yadda kuke gani. Za mu fara karatu. The Apple and the Banana. One day, an apple said to a banana, "You are shaped like the moon." The banana said, "Yes, I know, and I am also the same color as the moon." The apple said, "I am bright red. Some of my family are green and some are yellow, like you. When people eat me, it makes a crunchy sound. That's because I am hard." The banana said, "When people eat me, it doesn't make any sound. That's because I am soft. We are both fruits. We both taste nice and we are both healthy foods," said the apple and banana together. So wannan na karanta su ɗaya kenan, yanzu zan ƙara karantawa, ku ci gaba da nutsuwa kuna saurara, sannan kuma kuna duba littafinku. The Apple and the Banana. One day, an apple said to a banana, "You are shaped like the moon." The banana said, "Yes, I know, and I am also the same color as the moon." The apple said, "I am bright red. Some of my family are green and some are yellow like you. When people eat me, it makes a crunchy sound. That's because I am hard." The banana said, "When people eat me, it doesn't make any sound. That's because I am soft. We are both fruits. We both taste nice and we are both healthy foods, said the apple and banana together. So na gama karantawa, sai kuma in karanta kuna bi na a hankali. Za mu fara karatu. The apple, the apple and the banana, and the banana. One day, one day, an apple, an apple said to a banana, a banana, "You are shaped, you are shaped like the moon, like the moon, like the moon, like the moon." The banana, the banana said, "Yes, I know. Yes, I know. And I am also, and I am also the same color, the same color as the moon, as the moon, as the moon." The apple said, the apple said, "I am bright red. I am bright red. Some of my family, some of my family, my family are green, are green, and some, and some are yellow, are yellow, like you, like you. When people eat me, when people, when people eat me, eat me, it makes a crunchy, it makes a It makes a crunchy sound. Crunchy sound. That's because I am hard. I am hard. The banana said, the banana said, "When people eat me, eat me, it doesn't make any sound. Make any sound. Make any sound. That's because I am soft. I am soft. We are both fruits. We are both fruits. We are both fruits. We both taste nice and we are both healthy foods. Healthy foods, said the apple. Said the apple. Said the apple and banana together. And banana together. So mun gama karantawa, saura kuma mu yi fassara a taƙaice. Yanzu za mu fara fassarar wannan passage ɗin a taƙaice. So title passage ɗin ya ce "The Apple and the Banana". Apple tufa kenan, and the banana da kuma ayaba. Tufa da ayaba. One day, wata rana, an apple, wata apple, said to a banana, ta ce wa wata banana, wata ayaba, "You are shaped like the moon." Ke yanayin dirin jikinki, yanayin tsarinki kamar wata ne, kamar yadda za ku gani. Yadda kuka ga tsarinta, shape nata, wato haka shape na wata yake. The banana said, sai banana ta ce, wato sai ayaba ta ce, "Yes, I know," eh na sani, "and I am also the same color as the moon." Kuma har ila yau kala na, wato launi na, iri ɗaya ne da shi wata ɗin. The apple said, sai tufa ta ce, "I am bright red." Ni ja mai haske ce, wato launi na ja ne amma mai haske, ba jajawur ba. "Some of my family," Wasu daga cikin zuri'ata are green, suna nan koraye ne, launinsu koraye ne. And some are yellow like you. Wasu kuma launinsu ruwan ɗorawa ne, wato ruwan ɗorawa shine yellow. Wasu kuma yellow ne like you, kamar ke, wato banana kenan, ita ayaba. When people eat me, yayin da mutane suke ci na, suke tauna ni, it makes a crunchy sound. Tana yin wato sound na crunchy, idan kana tauna abu mai tauri haka, ƙiris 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 haka, shine crunchy sound. Wato yayin da mutane suke tauna ita apple ɗin yana crunchy sound, wato yana ƙiris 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 ƙiris, kamar yadda in kana tauna apple ko goro za ka ji irin wannan sound ɗin. That's because, hakan yana faruwa ne, I am hard, saboda ina da tauri. That's because I am hard, saboda ina da ƙwari, wato ina da ƙwari, shi yasa mutane suna tauna ni zan riƙa making crunchy sound, ko kuma some crunchy sound yana fita daga bakinsu. The banana said, sai ita ayaba ta ce, when people eat me, yayin da mutane suke ci na, suke tauna ni, it doesn't make any sound. Bana kowane irin ƙara, wato yayin da suke tauna ni babu wani ƙara da yake fita daga bakunansu. That's because I'm soft, saboda ni soft ce, wato ina da laushi, saboda ina da laushi sosai, shi yasa bana samar da wani ƙara yayin da ake tauna ni. We are both fruits. Dukanmu kayan marmari ne. Dukanmu kayan marmari ne. We both taste nice. Dukanmu muna da ɗanɗano mai daɗi. And we are both healthy foods. Kuma dukanmu abinci ne masu gina jiki, masu ƙara lafiya, masu ƙara kuzari. I said the apple and banana together. Wannan tufa da ayaba su ne suka faɗi wannan tare. Tufa da ayaba suka faɗi hakan tare, suka ce we are both fruits, we both taste nice and we are both healthy foods. Tare suka faɗi wannan abin, suka ce dukanmu kayan marmari ne, muna da ɗanɗano mai daɗi, mu abinci ne masu gina jiki. Haka suka faɗa a tare. Mun gama fassara a taƙaice kenan. Sai kuma mu shiga amsa tambayoyi. Questions, ya ce tambayoyi, answer in full sentences, ka bayar da amsar nan a cikin cikakkiyar jimla. Cikakkiyar jimla, ba wai kalma ɗaya za ka ɗauko ka rubuta ko biyu ba, a'a, ka bayar da cikakkiyar jimla wajen amsa waɗannan tambayoyi. Tambaya ta farko ya ce, which fruit is shaped like the moon? Wane ɗan itace ne yake shape nashi, wato yanayin dirin shi yake kama da na wata? Wane ɗan itace ne dirin shi yake kama da na wata? To sai mu zo nan, ya ce one day an apple said to a banana, you are shaped like the moon. So a nan wajen banana ita ce amsar mu. So ya za mu rubuta wannan amsar? Sai mu ce me? The fruit that shaped like the moon is banana. Fruits ɗin da yake kama da wata wajen dirin shi shine banana, wato ita ce ayaba. Sai tambaya ta biyu, which fruit can be red, green or yellow? Wane ɗan itace ne, wane kayan marmari ne za ka iya samun jan shi, za ka iya samun koren shi, za kuma ka iya samun ruwan ɗorawan shi? Wanne ne? To sai mu zo nan, ya ce the apple said, I am bright red. Some of my family are green and some are yellow like you. Sai mu ce me? The fruit that can be red, green and yellow is apple. Full stop. Muka ce ɗan itacen da akwai fruit a nan wajen, a nan wajen akwai fruit, fruit. Muka ce the fruit that can be red, green and yellow is apple. Ɗan itacen da zai iya zama ja, kore ko ruwan ɗorawa shine tufa, wato ita ce tufa, apple kenan. Sai tambaya ta uku ya ce, why do apples make a crunchy sound when you eat them? Me yasa apples, tufa, suke yin crunchy sound, suke fitar da wannan ƙaran yayin da kake cin su? To sai ka ba mu amsa ko ki ba mu amsa a cikin comment box. What is the same about shapes? What is the same about apples and bananas? Menene, wani abu ne iri ɗaya, wani abu ne iri ɗaya akan tufa da kuma ita banana ɗin? Mene suke da shi iri ɗaya? Mene nasu iri ɗaya? To sai mu zo nan, suka ce me? We are both fruits, we both taste nice and we are both healthy foods. Sai mu zo mu amsa a nan mu ce they are fruits, comma, they taste nice and are healthy foods, and are healthy foods. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau, sai kuma na gaba idan Allah ya haɗa mu. Kada mu manta, ga masu buƙatar takardar nan akwai a wajenmu, sai su tuntuɓe mu, sai mu aika musu ko kuma su zo su karɓa. Ga kuma waɗanda suke neman PDF nata a internet network, wanda suke buƙatar PDF nata, so mun yi bayani a introduction na wannan lesson ɗin, sai ka duba lesson na farko a kan wannan reading comprehension for kids ɗin nan, za ka ga hanyoyin da za ka bi domin ka samu PDF nata, sai ka yi downloading wa yara ko kuma wa kanka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.